Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ne duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ranar Asabar. Duba da cewar tuni dai aka fara shirin dankaran wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ranar Asabar, inda a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ko sai a ranar Lahadi za a fafata wasanni. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, jerin kungiyoyi guda biyu da mafi akasarin lokuta muka fi mayar da hankali a kansu, jerin ƙungiyoyin guda biyu duka sai ranar Lahadi za su fafata, duba da cewar sun taka leda a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, inda kamar yadda ka sani dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona ta bi Real Madrid har filin wasa na Santiago Bernabeu ta bata ruwa da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan kara da suka yi a wato ranar Alhamis da ta gabata. Mun ga yadda Real Madrid ta fuskanci ƙalubale a wannan karawa, mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sauya salo dan ganin cewa ta ba da matsala a ƙungiyar ta Real Madrid kuma da duke ta. Duba da cewar babu jerin 'yan wasan ta kama daga Usman Dembele, dan wasa wato Pedri da kuma dan wasa Robert Lewandowski, fitaccen dan wasan ƙungiyar ta Barcelona, dukkaninsu ba su kasance a wannan kara ba. Amma duk da haka ƙungiyar ta Barcelona ta samu ƙofa. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Eder Militao ya zira a ragarsa a wannan kara shine tabbatar da cewar Barcelona za ta shiga wasa na biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din da dama na wato samun nasara ta da ci tak mai ban haushi. Za ta shiga wannan karawa da wannan ƙwallo ɗaya a cikin wato akwatin zira ƙwallaye da ake ci gaba da jadawalin jerin ƙwallaye da ƙungiyar za su zira a dukkan wasanni biyun da suka fafata. Kamar yadda ka sani ne, Real Madrid karo na farko tun shekara ta 2010 ta fafata wasa ba tare da ta kai harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ya tare ba, ko kuma wanda ake cewar da wannan ƙwallo ta je da ta shiga. Babu wannan hari ko guda ɗaya, shot on target a turanci kamar yadda ake faɗa. Kazalika Real Madrid ɗin karon farko a filin wasa na Santiago Bernabeu tun shekara ta 2022 watan Afrilu an doke ta a filin wasa na Santiago Bernabeu. Magoya bayan Barcelona ne mun gani da suke ci gaba da yin murnar nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ta Barcelona, kwanci na doke ƙungiyar ta Real Madrid a filin wasa na Santiago. Duba da cewar wasan hamayya na El Clasico, duk ƙungiyar da ta samu nasara dole ne ta ji daɗi kuma dole ta yi murnar wannan nasara da ta samu. Duba da cewar wannan wasa yana ɗauke da 'yan kallo ko shakka babu a kowane lokaci, kuma magoya bayan jerin ƙungiyoyin nasara kawai suke buƙata jerin ƙungiyoyin su yi. Vinicius Junior da ɗan wasa Karim Benzema ba su fahimci komai ba a wannan karawa. Real Madrid ko harin zira ƙwallo ba ta kai ba, duk da cewar ta fi Barcelona riƙe ƙwallo a wannan kara da suka yi tsakaninsu a daidai wannan gabar. To tarihi riga ta faru ta kare, za mu jira mu ga karawa na biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin, amma kafin sannan sai sun tunkari junansu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wasa na biyu, kafin kuma su tunkari junansu kuma duk a gasar cin kofin Copa del Rey din wasan ƙarshe da jerin ƙungiyoyin za su fafata, wasan kusa da na ƙarshe, semi final kai afuwan, a wannan wasa da za su fafata zagaye na biyu. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Lahadi da kuma gasar cin kofin Copa del Rey wasa na biyu da Barcelona za ta barje gumi da Real Madrid a filin wasa na Camp Nou. Duba da cewar magoya bayan Real Madrid din wasu daga cikinsu sun ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fi samun nasara a filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda ko shakka babu ina goyon bayan su dangane da wannan lamari. Amma fa halin yanzu fa wasu daga cikin magoya bayan sun tura min saƙonni suna cewa kai, gaskiya fa akwai sakel, ƙungiyar sun nan da alama bata shirya tunkarin ƙungiyar ta Barcelona ba a daidai lokacin da 'yan wasan ta irin su Usman Dembele da kuma ɗan wasa Pedri tare da Robert Lewandowski za su dawo domin ganin sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za dai mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su ci gaba da kasancewa a daidai wannan gabar. To mai duba na tsanaki dangane da jerin wasanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a ƙarshen mako, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasan farko ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙarfe 4 kuwa za mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta barje gumi da AFC Bournemouth. Kazalika ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mai ci gaba da gwagwarmaya za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato abokiyan karawanta za su fafata Leeds United a wannan kara mai matuƙar hadari ga makomar Graham Potter a daidai wannan lokaci. Jerin wasanni guda uku kenan da za mu duba na tsanaki akai a daidai wannan gabar, duba da cewar kamar da na faɗa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya babu wasa, kuma za mu ɗan ɗauraya dangane da za mu ɗan shiga mu fita ne a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, duba da cewar Victor Osimhen tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli suna ci gaba da fafata wasa a daidai lokacin da muke wannan tattaunawa a halin yanzu. Za dai mu jira mu ga wannan karawa tare da Victor Osimhen da ƙungiyar ta Napoli yadda abubuwa za su ci gaba da kasance musu a daidai wannan gabar. Yayin da a ranar Lahadi Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, an sai mun tattaro ɗauraya dangane da waɗannan wasannin lissafo kafin kuma mu zo mu karkare shi tare da yin sharhin karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tare da sharhin wasanni da za a fafata a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Lahadi.
Kafin sannan mu dubi jerin wasannin lissafo a daidai wannan lokaci na ranar Asabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Newcastle United, da a ce a farkon wannan kakar ne lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya suke ganganiyar su, zan iya cewar wannan wasa ne wanda zai ɗebi 'yan kallo kuma za a yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Idan baka manta ba, a filin wasa na wato St James, lokacin da ƙungiyar ta Manchester City ta dangana ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, 3-3 aka a wannan wasa. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini tare da wato ba da ruwa wa duka jerin ƙungiyoyin guda biyu, aka yi ta kai kawo, a ƙarshe aka sulhunta 3-3 yadda aka ɗebi 'yan kallo ko shakka ba wannan karawa. Amma a daidai wannan gabar, idan ka dubi Newcastle United, ka dubi Manchester City, ba za ka yi tsammanin cewar wasan za a fafata shi kamar yadda aka fafata shi a wasan farko ba. Duba da cewar a halin yanzu Manchester City kamar jikinsu ya yi ɗan sanyi, duba da irin ƙalubale da suke ɗan cigaba da fuskanta a wannan kakar, duk da cewar a baya bayan nan ƙungiyar ta ɗan farfaɗo tana tunkaran wasanni yadda ya dace. Ga ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ta Manchester City ya zo ya shiga cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City, yana ba ta sabon abu wanda ta daɗe bata samu ba, duba da irin gwagwarmaya da ɗan wasan yayi da kuma fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya tare da raunuka da ɗan wasan ya samu, shine ya masa ƙalubale. Amma ɗan wasan ya bayyana cewa ya murmure. Kuma idan ka duba lokacin da Foden yake taka wasa, Manchester City bata cika fuskantar irin wannan ƙalubale ba, duba da cewa akwai fahimta mai nagarta tsakaninsa da ɗan wasa Erling Braut Haaland a duk lokacin da suke taka leda a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City. Kaga kan ya nuna cewar Manchester City tana da ɗan wasa wanda yake yunkurin dawowa kan ganiyarsa a daidai lokacin da ya dace. Dan wasa Phil Foden ne a wasanni da suka gabata wa ƙungiyar ta Manchester City, idan baka manta ba, ya zira ƙwallo a ragar AFC Bournemouth, ya kuma zira ƙwallo a karawar da ƙungiyar ta Manchester City ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bristol City a gasar cin kofin FA. Duka waɗannan wasanni dan wasan ya zira ƙwallo yayin da kungiyarsa ta samu nasara. Ga dai karawa da Newcastle United. Newcastle United dai a wannan kakar ta fara da kwarinta. Dan wasa Bruno Guimaraes ya zo ta rauni, nasara ya zama musu matsala. Ga Bruno Guimaraes ya dawo, karawansu da Manchester United ma ba su samu sun samu na ba wannan kara ba, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Manchester United ta doke su ta lashe wannan kofi. Sai dai ba mu sani ba, watakila ƙungiyar ta shiga da wannan karawa da takaicin rashin samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Carabao. Duba da cewar Newcastle din ta daɗe tana hankoron kawo ƙarshen shekaru 67 da ta shafe ba tare da lashe kofi ba, wanda har hakan ya sanya ɗan wasa Bruno Guimaraes in zubar da hawaye bayan an karkare karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar na cin kofin Carabao. To dai ga abin ga yanda yake. Kungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din a daidai wannan lokaci matsalanta shine rashin zira ƙwallaye. Don wannan na ɗaya daga cikin matsalolinta gabaki ɗaya. Ina ga a cikin jerin wasanni da ta fafata ta yi canjaras da dama wanda dukkan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu wanda ya kai ƙungiyar ta Newcastle United yin canjaras. Kaga ko akwai matsala kenan. Duba da irin kalubalen da suke fuskanta na rashin zira ƙwallo daidai wannan lokaci, hakan ya sanya nake ganin idan fara Manchester City ta dan ƙara matsakaimi na ganin ta ci gaba da taka leda kamar yadda muka santa a wannan kakar, musamman a wasannin baya bayanta, na ganin mafi akasarin lokuta idan ta kai harara tana zira ƙwallo, za ta iya doke ƙungiyar ta Newcastle United ma cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba, duba da irin kalubalen da Newcastle United take fuskanta. Amma mafi akasarin lokuta a waɗannan wasa ana samun irin abubuwa wato na wanda za su shammace ka, wanda za su baka mamaki na ganin cewa ƙungiyar da kake tunanin za ta samu nasara sai kuma a doke ta. Ƙwallo ɗaki da duhu ne, sai ƙarami ya cuci babba cikin ƙanƙanin lokaci. Amma za mu jira mu ga wannan kara tsakanin Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC ta wato Newcastle United da Manchester City, wanda wannan wasa shine wasan da za a fara fafatawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci filin wasa na Etihad. Kazalika ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kafin Arsenal ta taka leda dole za ta san sakamakon wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth. Bournemouth dai a wannan kakar tun bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya nasara ɗaya tak ta samu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, doke Wolves. Bayan nan ma Manchester City ta mata dukan wa na kama da ci 4-1 a filin wasanta. Ga Arsenal ma za ta barje gumi da ita a daidai wannan lokaci. Arsenal kan fa a iya cewar a wasannin baya bayan nan ita ma ta dawo kan ganiyarta. Tun rashin nasara da ta hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar da ka sani, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da ci 4-2, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da ci 1 tak mai ban haushi, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton tare da yi mata dukan wa na kama ta kuma ba ta ruwa a filin wasa na Emirates har da ci 4-0. To.
To kaga kuwa iya cewar ƙungiyar ta Arsenal ta dawo kan ganiyanta a daidai wannan lokaci, ta farfado daga dan gyangyaɗi da ta yi a cikin wato da take ci gaba da tunkaran wasanni a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Eddie Nketiah da alama ya samu gurbin sa, kuma da yiwuwar dan wasa Gabriel Jesus zai da cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Leandro Trossard tare da Gabriel Martinelli dai da alama sun fara samun fahimtar juna a tsakaninsu a filin wasa, wanda ina ga a wannan kara duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bournemouth din za ta zo ta kwanta a gida ne. Dole Arsenal tana buƙatar 'yan wasan ta irin su Bukayo Saka da ɗan wasa Gabriel Martinelli da kuma Alexander Zinchenko, wanda ya kasance ɗan wasa mai matuƙar haɗari a koda shi ƙungiyar ta Arsenal take taka leda. Dole ne ƙungiyar ta Arsenal ta sa ran cewar waɗannan 'yan wasa za su zo wannan wasa akan ganiyar su, duba da cewar suna buƙatar samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth inda za su fafata da ita a wannan karawa. Dole 'yan wasan su kasance kan ganiyan su, duba da cewar ƙungiyar za ta yi yunkurin kulle gida. Idan kuma 'yan wasan suna kan ganiyan su, a iya cewar a gasar Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar ba wata ƙungiya da za ta iya goga kafaɗa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ga dai karawa da zai gudana, za mu jira mu gani shin a ranar wato zuwa gobe, ranar zuwa ranar Asabar din da daddare, shin wace ƙungiya ce za ta kasance a saman teburi? Za a rage tazaran makin ne ko kuma a tazaran makin zai ƙaru ne? Dan kafin wannan karawa Arsenal za ta san makomar Manchester City a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United, wanda Arsenal din tana sani cewa idan har ta cin jaras ba tare da samun nasara ba kuma Manchester City ta samu nasara, tazaran zai ragu. Dole Arsenal ta jajirce, dole Manchester City ta jajirce. An shiga lokaci mafi mahimmanci a wannan kakar, duba da cewa tuni aka fafata wasanni 25, saura wasanni 13 a karkare wasanni a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. To mu tsallake gasar, ko in ce mu tsallake karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United da Southampton, wanda shine wasan ƙarshe da za mu duba na tsanaki akai a daidai wannan lokaci. Leeds United ƙungiya ce wanda ka san ko a wani lokaci za ta fito kuma ta tukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ta kuwa kafaɗa da kowace ƙungiya ce take fafata wasa da ita. Za ta fito a taba ta kashi da ita har sai abin da ya ture abu su naɗi. Chelsea a wannan kakar matsalar ta tun baya da Graham Potter ya karɓa aiki a ƙungiyar shine rashin zira kwallaye. Mai horaswan yana fuskantar ƙalubale, wanda wasu bayanai ma har sun nuna cewa idan har Chelsea bata samu nasara a karawar da za su yi da Leeds United ba kuma Borussia Dortmund ta doke ta, akwai matsala dangane da makomar mai horaswan, watakila yana iya rasa aikinsa a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Graham Potter yana fuskantar ƙalubale a daidai wannan gabar. Chelsea 'yan wasan ta irin su Enzo Fernandez wanda suka ce fano har yanzu ba su gane bakin zaren ba. Joao Felix tun da ya zira ƙwallo ɗaya tilo shi ma da alama dai kansa ya mutu. Ga ɗan wasa wato Mykhailo Mudryk wanda har yanzu bai ma nuna kansa a cikin tawagar ƙungiyar ta Chelsea ba. Raheem Sterling kuma a duk lokacin da ya kasance yana nan, dan wasa wato Mykhailo Mudryk din ba a fara wasa da shi, saboda me? Dan wasa Raheem Sterling ya fi shi sanin kwanan zancen a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cikin wasanni 12 ta zura kwallaye huɗu kacal. Kungiya idan har ba ta iya zura ƙwallo to fa akwai matsala. Samun nasarar ta babban aiki ne kuma babban matsala ne a kowane lokaci da take shirin fafata wasa. Za mu jira mu ga wannan kara da Chelsea za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United. Idan har Chelsea ta samu nasarar doke wannan ƙungiya ta Leeds United, watakila ta samu ƙarin ƙwarin gwiwa na ganin ta ci gaba da tunkaran wasanni, ko kuma a'a makoman mai horaswanta a ƙara tantance shi. Duba da cewar yanzu kan ya riga ya bayyana ƙarar a fili cewar mai horaswa Graham Potter ba zai iya riƙe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba, magana ta gaskiya. Wasu za su yi magana dangane da a ƙara masa lokaci, wasu za su ci ai lokacin da ya je Swansea City, lokacin da aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton sun fuskanci wannan ƙalubale a farko-farko kafin kuma ya zo tafiyan da ya kamata. Amma fa tun lokacin da Roberto De Zerbi ya karɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton kuma ya miƙe, ƙungiyar tana zira kwallaye. Jerin kungiyoyi da suka fi ƙungiyar zira kwallaye tun baya da wato mai horaswa Roberto De Zerbi ya karɓi ƙungiyar ba su da yawa. Sun riga sun gano matsalar su kuma sun tura wannan matsala, suna taka rawar gani a cikin jerin wasan da suke fafatawa. Dole ne Chelsea ta yi abin da ya dace, duk da cewar bata ce fano dan wasan gaba ba. Kidatru Fofana bai shirya tunkarin wasanni akan kari kowane mako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Kaga kan ya nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea har yanzu fa an bar ta a baya kuma akwai sauran aiki a gaban da dangane da tunkarin wasanni a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni. Za mu jira mu ga karawanta da Leeds United kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kamar yadda ka ji, dama jerin wasanni uku kenan da za a fafata a wato manyan gasanni a daidai wannan lokaci da za mu duba na tsanaki akai, sai kuma a ranar Lahadi za mu yi ɗauraya dangane da wannan jerin wasanni kafin kuma mu sharhi dangane da karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia.
Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wato a waɗannan wasanni da lissafo gabaki ɗaya. A daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, da fatan za mu kasance lafiya.